Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda aka kai Fatima ɗakin mijinta bayan 'yan kai amarya sun watse, tana zaune tsiro da ita akan gado, ta yayi lullubin da ke kanta. Bakin ciki ne fal a ranta, tana tunani na yanda wai ita ce ta auri tsoho, tsohon masu babanta, kamar yadda take a baya mace mai aji da kuma abin hannunta. Gani take malam ya tsane ta ne da ya yi mata hakan, kuma ta san ya yi mata hakan ne saboda ya huce haushin abubuwan da ta yi masa na bakin cikin da ta bar masa a zuciyarsa na yawon barikin da ta tafi a baya. Don haka ita kuma Fatiman ta sha alwashin za ta zauna ta yi biyayya a gidan wannan ango nata da malam ya zaba mata, ko dan ta faranta ran malam. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Gidan gargajiya aka kai Fatiman, sai dai sashinta daban da aka gewaye da ginin ƙasa. Ɗakin ciki da falo ne kawai a ɓangaren, sai ban ɗakin ta, babu kicin a ɗan tsakar gidan, domin a nan za ta ringa girkin ta dai a gun. Ga murhunta nan na manyan duwatsu da aka tanadar mata, dan ma an haɗo ta da gas da kuma rishanta da mangal na gawayi. Yo ba sai tsohon zai yarda da yin rifilin ba, wato ita yar gata. Yan kai amarya suka watse, aka mayar su kamar kar su rabu da mamanta. Dukansu kuka suke na rabuwa, sun baiwa Khadija tausayi. Ta san ita ma fa dole za ta ji abin da Fatima ke ji a duk ranar da za a kai ta gidan miji, dole ta yi kukan rabuwa da innarta ita ma. Amarya tana zaune a ɗakin ta tsuru, ta yaye lullubin kan nata, bacci take ji amma ta kasa yi, bakin ciki ne fal a ranta. Wai yau ita ce ta auri tsoho, har yau bata daina mamaki ba. Gani take malam ya tsane ta ne, kuma ya yi mata hakan ne saboda ya huce haushin abin da ta yi masa na yawon bariki da ta tafi. Don haka ta sha alwashin za ta zauna ta yi biyayya ko don ta faranta ran malam. Sai wajen 10 dare ango ya shigo mata, ba wasu 'yan rakiya, shi kaɗai ya shigo mata da ledar tsire a hannunsa. Dama bai da mata, ta rasu da daɗewa, bai da 'ya'ya, haka nan gidan gidan yawa ne, kowa da sashensa a gidan, facalolinta ne a gidan, wato matan 'yan uwansa. Idan tarfa ta kasa baccin, likimo ta yi da ta ji motsin shigowarsa, ta yi lif kamar mai yin baccin. Ya ajiye ledar tsiren akan madubi, ya zauna a gefen gadon yana gyara babbar rigarsa, fuskarsa da fara'a, yana washe haƙora da suka ji goro. Ya ce mata, "Amarya, kin sha kamshi, tashi ki ci nama, kada ki bar cikin ki da yunwa, na san da ƙyar in kin ci abinci." Ta buɗe idanunta tar a kansa, ranta a ɓaci ta kalle shi ta ce, "Ba zan ci ba, an gaya maka gidan mu gidan zama da yunwa ne? To ka ci kayan ka, bana so." Ya hauki da kai yana mamakin ta, ya yi tsammanin mai haƙuri ce dama, to ashe ba dama ce. Fatansa Allah ya sa bai ɗebo ruwan dafa kansa ba. Yo dama bai taɓa zuwa zance ba balle su fahimci juna. Bai kalle tamba dai ya ƙara ce mata, "To na ji, ki yi haƙuri, tashi mu yi sallah domin godiya ga Allah da ya kawo." Ta dakatar da shi da sauri ta ce, "Ka yi taka, ni an yafe min, don hutu nake yi, ba kuma zan bata a kaina lokaci ba wajen yin murna ko godiya ga Allah don na aure ka, saboda auren ka addara ta ce." Ran saɓace ce, "Ke ni mijinki kike gaya wa hakan? To lalle na fahimci baki da kunya, ba kuma za ki yi wa miji biyayya ba da ganin ki." Cikin gatsali da tsiwa ta ce masa, "Eh, kama saka a ranka cewar ba za ka taɓa samun komai a guna ba, saboda na tsane ka, ba na son ka, ba kuma ni da burin a yanzu da ya wuce in ga na mutu ko kai ka mutu, saboda ka raba ni da farin ciki na yan gidanmu." Ta ƙarashe maganar tata da kuka. Bai sake cewa uffan ba dai ya miƙe ya fice zuwa toilet domin ɗauro alwala ya sallar tasa shi kaɗai, saboda ma zuciyarsa ta yi masa zafi, ba kuma zai taɓa nuna mata fushi ba saboda.
Saboda zai ci maganin zama da ita, ko za ta ɗora masa wuƙa a wuya ba zai taɓa sakinta ba. Gara dai ya ta lallaɓa ta har Allah ya kawo lokacin da za ta haƙura ta zauna. A tunaninsa fa kenan. Da ciwon kai ta tashi washe garin da aka kai ta saboda tsananin kukan da ta sha. A falo dama ya kwana, ita kuma tana uwar ɗakinta akan gadonta, ko gaisuwa bai samu ba da safe a gunta. Ya ajiye mata kayan karinta a kusa da ita ya fice. Koko da ƙosai ne da siga. Ta sha ta ci ƙosan, ta yi wanka, ta dawo ta kwanta. Tun a ranar ta ji gidan ya ƙara fita a ranta na ganin yadda yara suka cika mata sashi. Suna ta zuwa ganin ta ana ta tsallan ga amarya ga amarya. Sai yawan murna suke yi, tun safe suke shigowa har dare, amma iyayensu ba su leƙo ba. Da yake tana da san yara kuma sai bata kore su ba. Har cincin ta ringa raba musu, ba sai ga yara suka yi ta murna ba suna manne mata. Yara fa suka samu gurin zuwa sai suka zame mata abokan hira. Facalolinta kuwa su biyar ne, babu wacce ta zo mata. Sai da ta yi sati su a nasa al'adar ita ce ya kamata ta fara zuwa gaida su ɓangaren su kenan. Dukansu sun haife ta saboda matan yayyensa ne, mace ɗaya ce matar ƙaninsa. Ganin bata shigo ɓangaren nasu ba dai suka haɗu dukansu suka je mata saboda suna jin yaran gidan na yabanta wai tana sakar musu fuska. Amma ga mamakin su Fatima bata karɓe su ba, ko fara'ar ta ba su gani ba saboda ba su yi mata ba. Daga gaisuwa ma sai ta bar musu falon, ta yi uwar ɗakin ta. Suka gaji da zama suna kalle-kallen kayan alatin da aka cika mata da ɗaki da su, suka yi waje suna gulmarta. To fa tun daga nan ita kaɗai take sabgarta, ba su sake shigar mata ba. Amma yaran gidan kaf ta gane su cikin satin da ta yi a gidan. Takan aike su yi mata cefane ko kai mata caji saboda gidan babu wutar nefa. A kwananta na 10 a gidan ne kanwar ta Khadija ta zo kawo mata kalar ankon da aka fitar a gidan nasu ta gani, a tamface da shadda na bukukuwan da za a sha. Khadija ta ga abin mamaki da mijin nata ya dawo suka gaisa, sai ta ga Fatima bata gaida shi ba, bai ma sami kallon arziki ba a gun nata. Haka da ta gama abinci bata kai masa ba, iya nasu ma kaɗai ta dafa a ƴar tukunya, har ya fita dai bai samu kulawar kirki daga gare ta ba. Khadija ta kama baki ta ce, "Anti Fatima, me nake gani haka? Kada dai baki iya tarban miji da tattalinsa ba. Haba antina, sai ka ce ba wayayya ba. Kuma na ga kamar baki yi girki da shi ba, me yasa?" Fatima ta yi yatsuna ta ce, "Ai ni har yanzu ma ban san kamanninsa sosai ba ma, saboda bai ishe ni kallo ba, sannan ban zo don yi masa girki ba. Tunda na zo ni kaɗai nake girki na na ci, kuma shi ke ajiye kuɗin cefanen a kullum. Shinkafa 'yar Hausa yake ajiyewa, ban iya tsinta ba, amma yaran gidan nan suna tsince min, nakan ba su ladan aiki ko kuma in yi girki da su." Khadija ta hau gida kai tana mamaki, kana ta gyara zama ta ce mata, "Amma dai gaskiya anti ba kya yin daidai a lamarin zaman auren naki, domin kuwa shi miji yana da muhimmanci ga mace, ko ba dan ɗebe kewa ko kawar da sha'awa ba, sai dan shi ɗin bango ne fa a gun matarsa, kuma sannan biyayya da shi da miji yana daga cikin ladan aure. Shi kuma na ga duka ya rasa daga gare ki, sannan kuma shi yana fita haƙƙinki, yana kyautata miki ta ɓangaren abinci da kuma kare martabarki a cikin gidan, tunda na tabbatar ba zai taɓa fitowa ya faɗi abin da kike masa ba. Amma ke duk kin san ba kya kyautawa, kuma kina takewa, har ma kina ba da labarin abubuwan da kike masa, ko nauyi baki ji. Yanzu idan ni na yi wa mijina duk abubuwan nan na rashin kyautawa, idan kika ji ba za ki yi min faɗa ba kenan?" Khadija ta faɗa tana tsatsara yayar tata da idanu. Fatima ta yi murmushi ta ce, "Sayyada kenan, ki ai na san ba ma zaki ba, saboda wanda kike so kika aura fa tun fa kina kwailarki kuke son juna. Kin ga kuwa a yanzu Allah ya cika muku burin ku, ai zaman ku sai an yi kwatance da shi saboda yanda za ku ringa kyautata wa juna fa." Khadija ta ce, "Ko ma dai meye anti, ya kamata ki canza, saboda ina jiya miki kada mutuwa ta riske ki a wannan halin da kike zaune da mijinki na cutarwa da kike masa. Na tabbata wallahi babu kafara, kai tsaye wuta za a anta yaki in har baki gyara ba, kuma bayan ba ranki mijinki ba zai taba miki shaidar arziki ba. To ke banda abinki ma anti, ga hanyoyin shiga aljanna a tare da ke, amma kina nisanta kanki da su." Jikin Fatima a sanye ta ce mata, "Waɗanne hanyoyi ne kuma kanwata?" Khadija ta ce, "Kin ga in har kika kasance mai tattalin mijinki a koyaushe, kina nan nan da shi, ma'ana ki kawo masa abin motsa baki, ki gyara masa shimfiɗa, ki kai masa ruwan wanka, ki goge masa takalmin da zai saka in zai fita, ki kula da lokacin cin abincinsa da lokacin dawowarsa gida, ki bi duk abin da zai ce, in yana cikin fushi ki sa shi dariya, ki nakalci iya wasanni a shimfiɗa auren ku, sannan uwa uba ki ringa biya masa buƙata a duk lokacin da ya buƙace ki." Fatima ta yi kasake tana jin waɗannan kyawawan batutuwan a bakin nitsatsiyar kanwar tata. Khadija ta ci gaba da faɗin, "Yanzu dai anti, idan kika mutu a yau, me kika tanada wanda zaki faɗa wa ubangijinki akan zaman aurenki?" Fatima ta hau girgiza kanta tana faɗin, "Babu, wallahi babu kanwata." Khadija ta ci gaba da faɗin, "To ai ko ya kamata ki fara aikata alkhairi tun daga yau, ki watsar da komai a gefenki, ki saka bautar aure da tsoron Allah a gabanki, shi ya fiye miki. Yin hakan ma sai ki ga duk laifukan da kika yi a baya Allah.
Allah ya dube ki ya wanke miki su. Fatima ta gyaɗa kai ta yarda da batun kanwar tata, ta ce a sanyaye, tabbas haka ne Khadija, domin na yi babban saɓon Allah a baya. Na sha giya, na sha shisha, na aikata zina. Kin ga waɗannan sun tsaye min a raina har yau idan na tuna sai na yi kuka. Nakan kuma daɗe idan ina sallah a sujjada ta ina roƙon Allah akan ya yafiyarsa a gare ni. Khadija ta yi mamaki ta hau girgiza kai cikin alhini da tausayi ta ce, tabbas duk shaiɗan ne ya ruɗe ki ya kuma cuce ki a lokacin. To amma tunda yanzu kin samu dama ya kamata ki yi amfani da ita wajen sake komawa ga Allah, ko ta ɓangaren mijinki zaki iya samun hanyar goge zunubanki na baya. Sannan ki riƙe addu'a da ibada, su ma manyan katangu ne ga ɗan adam. Fatima ta hau gyaɗa kai tana godiya ga Khadijan har ma ta ce mata, insha Allahu daga yau mijina zai ga canji domin zan fara bashi kulawa tare da bashi haƙƙinsa har ma na nemi yafiyarsa. Khadija ta ja ajiyar zuciya cikin jin daɗi ta ce, amma na ji daɗi sosai ‘yar uwata, kuma zan taya ki da addu'a saboda Allah ya jarabce ki da abubuwa da dama, ya kamata ki kasance mai tawakkali da karɓar ƙaddara ki hannu bibbiyu fa. Fatima ta ce, to na gode ƙanwata, ya mama na kuwa? Khadija ta ce lafiyar ta kalau, ta ce a gaida ki. To amma ni inna ta ba za ki tambaye ta ba sai mamanki kawai. Fatima ta yi dariya ta ce, Allah ya baki haƙuri, tuba nake. Ina inna da malam? Khadija ta yi murmushi ta ce lafiyar su kalau, sun ce a gaida ki, kuma yaya Aliyu ya ce zai miki ankon atamfa, yaya Mahfuz kuma ya ce zai miki shadda, siya Mahmud da yaya Umar kuma sun ce ki faɗi abin da kike so za su yi miki jaka da takalmi da mayafan da za su shiga da kayan ankon, ko kuɗin kike so. Fatima tana dariya ta ce, kai amma na ji daɗi, na kuma gode, lalle ni yar gata ce, ki yi min godiya gunsu, kuma na baki zaɓi, ki sai min kalar da kike so, jaka da takalmin gyalen ma ki zaɓo min da kanki. Khadija ta ce, to ai sun ce yanzu kina burge su saboda yadda kika biyayya suna kuma tausayin ki, kin ga sai ki baiwa mara ɗa kunya. Fatima ta yi dariya ta ce, insha Allahu mako ina muƙaddar. Khadija ta ce yana nan kalau, ni fa anta a farko mun yi zaton cikin da kika tafi ne abin da kika haifa kika kai wa kawu, ya ce da wata mahaukaciya ya haifa. Wallahi duk a farko mun yi zaton ko cikin da kika bar gida da shi ne kika haihu. Fatima ta hau girgiza kanta ta ce, a'a ba shi ba ne, ni kan wancan cikin ai zubewa ma yayi, muƙaddar ai kaddara kawu ne, ni yaron tausayi yake bani na ganin yadda asalin sa yake. Khadija ma ta ce ni ma haka wallahi, shi yasa ma kullum yana tare da ni, ina jin sa a jiki. Ya Mahfuz ma ya ce mu za mu ɗauke shi, zai sa shi a makaranta mai tsada. Fatima ta ce gaskiya kam ya kamata dai Allah ya raya shi, amma na ga yaron kamar yana da rawar kai, sai an dage akan shi saboda yana da kirinki. Khadija ta ce bari dai, domin malam yana tsaye akan shi yana bashi rubutu, yaron ya fara nutsuwa, Allah dai ya raya mana shi, amin. Bari na tafi fa. Suka yi sallama Khadijan ta tafi. Fatima bata so tafiyar tata ba dan ta ji daɗin zuwan nata, tunda ta amfana da abubuwa da dama a zuwan nata, ciki har da tsoron Allah da ya ƙara shigarta, da sakowa da ta yi akan dokin naƙi da ta hau na jin tsanar mijinta da kuma ƙuntata masa da take yi. Amma a yau sai take Allah Allah ma ya dawo domin ta fara kyautata masa. Ta yi girkin dare da shi, ta tsala kwalliya, tana falo tana jiran mijin nata. Har kunun aya ta yi masa, ya ji kayan haɗi da kankara, sai dai ta ringa jin gabanta na faɗuwa, addu'a kawai ta hauyi, bata kawo komai a ranta ba. Har wajen magariba mijin nata bai dawo ba, kuma ta saba ganin ya dawo mata ƙarfe 5, idan ya shigo ya kawo mata abin motsa baki sai ya fita, sai lokacin bacci ya dawo. To amma yau shiru, abin sai ya fara damunta, saboda a yau ta ƙudiri aniyar kyautata masa da bashi haƙƙinsa na aure. Gabanta bai daina faɗuwa ba. Bayan ta yi sallar isha'i ta fito daga sashin nata domin zuwa cikin gidan ta duba shi, tunda aka kawo ta na tsawon kwanakin nan bata taba shiga cikin gidan ba. Su ma tun lokacin da ta yi sati ɗaya a gidan da suka shigar mata ba su ƙara shiga ba, saboda yanayinta bai musu ba, a ganin su yar wulakanci ce. Duk da yaran gidan suna son ta kamar yadda take son su, ita ma sun yi matakar sabo da yaran gidan. Hankalinta ya matakar tashi ganin cikin gidan ya cika da mata makota da facalolin nata a tsatsaye sun yi jigun-jigun, wasu ma kuka kawai suke. Ta hau tambayar abin da ya faru cikin facalolin, babu wanda ya kula ta. Cikin alhini suka bi ta da kallo. Yaran gidan ma kuka suke, dukansu suna tsakar gidan, iyayensu ne suka hana su shiga sashin nata don kar su kai mata zancen. Sai wata makwabciyarsu ne mai surutun tsiya ta haura ta bo mata zance, ai mai gidanki ne ya rasu, mota ce ta kaɗe shi, yanzu haka ma an je taho da gawarsa asibitin cikin gari. Hannu Fatima ta ɗora a kanta ta fara kuka, hankalinta a tashe ta dubi matan gidan ta ce musu, amma me yasa babu wanda ya shiga ya sanar min? Matar da ta fesa mata zancen ta ƙara faɗin, sai dai baki yi haƙuri kawai amarya, domin kan ba su kyauta ba, su a ganin su wai dan ba kya son shi ba za ki nuna damuwarki ba, shi yasa ba a gaya miki ba. Kuka ta rushe da shi, ta tsugunna a gurin tana tumami. Sai matar ce dai ta hau bata haƙuri da bata baki, su ma matan gidan kukan suke yi, domin malam Halliru mutum ne mai Kirki, gashi bai taɓa haihuwa ba, shi yasa suke tausayin shi. A ranar da ya aka kawo gawarsa, kwanan keso yayi, da safe aka sallace shi aka kai shi makwancinsa. Amma kafin a fita da shi sai da Fatima ta je kan gawarsa ta yi masa addu'o'i tare da neman yin gafararsa. Tabbas Fatima ta yi nadama bayan baransa, saboda ya tafi ya barta da tunaninsa, ba wai son shi ta fara ba, kawai dai tana jin tausayinsa ne. Sai ta ji ina ma ta samu ciki da shi, idan ta haihu ya samu mai yi masa addu'a. Ita ma ta sha alwashin ringa yi masa addu'ar, saboda ba za ta taɓa manta kyautatawar da ya yi mata ba. Duk abin da ta ringa masa baya duba wannan, haka yake bata abinci har ma da abin kwalam na motsa baki. Duk ta ringa jin nadama a tare da ita. Iyalan malam kaf ɗinsu sun zo gaisuwa, domin dukansu mazan sun baro gun aikinsu sun zo gidan gaisuwar. Malam ko kullum yana gurin jana'izar saboda abokinsa ne sosai, ko ba dan auren yarsa da yake ba. Khadija da ta zo bata tafi ba ma sai da aka yi 7 tana kwana tare da yayar tata. Sai da aka yi sadakar 40 sannan Fatima ta koma gida. Malam ya tsammanin sai ta fita a takaba za ta dawo, amma Fatima bata ɓoye ba, ta ciwo malam ba ta da iddarsa akan ta, bai taɓa komai da ita ba. Malam ya ringa mata faɗa saboda ya san dole da laifinta. Ta ringa kuka wai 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 ta yi nadama. Ƙyale ta kawai yayi tunda ya ga a farko ba ta so ɗin, kuma ta yi masa biyayya ta zauna kawai, ya san hakan rubutacce ne daga Allah. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Love Hunting S&S. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.